Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ya ‘yan uwa, muna maku barka da wannan rana mai albarka, ranar Juma'a. Barkanmu da sake kasancewa a wannan gida mai tarin albarka, domin gabatar da goron Juma'a. A wannan Juma'a, ibadar da za mu yi, Ubangiji Allah karɓa mana. Duk abin da za mu roƙa na alkhairi, Allah ka biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Wanda kuma zai kasance na sharri ne, to Allah ka juyar da shi ya zuwa alkhairi a gare mu. Allahumma amin ya Allah. Kamar yadda aka sani, a kowace juma'a akwai goron juma'a da muke gabatarwa a wannan gida mai albarka. To wannan juma'ar ma Allah ya ba mu ikon fitowa da ainihin kun fa yakunu, Yasin mai kun fa yakun. Idan Allah ya sanya wanda yake sauraron mu yana kusa da mu, sai ya saurare mu, ya ji bayanin mu ɗaya bayan ɗaya domin aiki da Yasin mai kun fa yakun. Shi wannan sirri, ya ‘yan uwa, ba an keɓance shi da abu guda ba ne ba. A'a, sirri ne wanda akan kowace buƙata ana iya aikata shi bi iznillahi ta'ala kuma a dace. Tunda ana yi kuma an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, an ba da kuma an yi, an ce alhamdulillahi. Wannan sirri na Yasin mai kun fa yakunu, wanda duk ya same shi ya taimaki 'yan uwa da shi ta hanyar like and share. Wanda kuma ba su yi subscribe ba, to su yi ƙoƙarin yin subscribe saboda haɗuwa da asrarai da muke ta turowa da su a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, yadda ake yin wannan sirri, idan mutum yana da buƙata, duk girman buƙatar, duk yawanta, to kada ya sare, ya saurara, ya samu waje mai kyau, ya zanna, ya yi alwala, ya samu turare mai ƙamshi, ya fesa ko ya shafa a jikinsa, ya shafa ma ainihin abin da yake zaune a sama. Sai ya yi niyya, ya faɗi kalar buƙatarsa. To, insha Allahu sai ya ci gaba da wannan sirri. Wannan sirri ana buga shi kwana ɗaya in an dace, ana yin shi kwana biyu in an dace, ana yin shi har kwana 7. To, bi iznillahi ta'ala, duk abin da aka dosa na buƙata, in dai aka yi shi a wannan lokacin, insha Allahu, to bi iznillahi ta'ala abin zai kai, insha Allahu. Kamar yadda aka sani dai, shi wannan sirri da kuke gani, ya ‘yan uwa, to ga yanda za ka yi shi. In ka samu wajen ka zanna kamar yadda muka yi bayani, ka haɗa turarenka da ƙamshi da komai, to sai ka yi bismillah, sai ka fara Bismillahir Rahmanir Rahim, Yasin wal Qur'anil Hakim. Sai ka ja innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka za ka yi har sai ka yi sau 333. Idan kuma ka ji za ka sha wahala, to ka yi sau 111 ɗaya.
A duk aya guda haka ake so a biya innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. A haka ake wannan sirri, ya 'yan uwa. Idan aka aikata shi a haka daga nan har zuwa ƙarshe, zuwa fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un, haka dai ake yi. Duk aya ɗaya dai ana so a karanta wannan innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ƙafa 333 ko kuma ƙafa 111. To haka dai za ka yi su. In ka lissafa adadin abin da kai za ka gani bi iznillahi ta'ala kowace buƙata aka tunkara a wannan lokaci, to bi iznillahi Allah zai biya buƙata. Wannan sirri ne na yankan shakku a wanda ke tababa ya jaraba ya gani, domin wannan sirri mu mun san fa'idar shi, muna yin shi kuma mun ba da ana yi kuma ana jin daɗi ana amfana da shi. Kuma idan ka takura da yawa saboda yanayin hidimomin rayuwa ko akwai neman abinci ko wasu abubuwa, to ana iya dai a yi haƙuri. Duk idan ka zo inda mubin take a cikin Yasin ɗin, to sai ka karanta innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun ƙafa 333. Amma shi ba za a yi ƙasa ba, sai dai a yi sama. In ka kai wannan ya yi yawa, to kana iya kai shi ya kai ƙafa 1111 ɗin. To daga nan dai muke taƙaita wannan bayani saboda ƙarancin lokaci da hidimomin rayuwa. Sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin domin mu fito muku da wani muhimmin sirrin. Waɗanda ba su gane ba sa iya tuntuɓar mu a WhatsApp ga lambar waya nan kamar haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.